أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna Allah godiya saboda ba mu dama da ya yi na zuwa wannan muhadara. Waɗansu suna cewa, me yasa aka ce mishi muhadara? Muhadara shi ne inda za a zauna a yi karatu, mutane su hallara, shi ne ma'anar muhadara, ba wani abu ba ne. Ba wai sai an yi ni bakin mutane daga wani gari ko bakin masu karantarwa ba. A'a. Idan an saba yin wani abu, ana yi, ana yi, sai aka zo a ranar aka ce za a yi wani abu daban. Aka ce za a yi wani abu daban, shikenan ya zama muhadara. Ana fahimta? Ba wai lallai sai an gayyaci baƙi daga waje ko waɗansu baƙin malamai sun zo ba. A'a. Yanzu abubuwan da ake yi, karantarwa da ake yi a Madina da Makka, harami, duka muhadarori ne, kuma kullum ake yin su. Muna fahimta? Saboda haka mun ce muhadara saboda a wannan rana ta Talata mun saba yin mai sira, wato tarihin annabawa da magabata. Amma yau za mu yi muhadara ne akan wani abun da da daɗewa malam ya yi magana a kai, amma waɗansu ko sun manta ne, ko kuma kawai dai a wani dalili nasu na son zuciya, kamar sun manta da wannan matsala. Wannan matsala kuwa ita ce ƙungiya da ƙungiyanci. Malam shekaru 22 da suka wuce a wannan wajen, wannan mimbarin, ya yi muhadara, shi ma abin da ya kira ta kenan muhadara akan matsalar ƙungiya da ƙungiyanci, matsayinta a musulunci. Shekaru 22 da suka wuce, 2004, wasu ma wataƙila nan ba haife su ba, wasu kuma haife su suna yara. Aka yi wannan muhadara. Sunan taken muhadara ita ce ƙungiya da ƙungiyanci, amma mu yau za mu ƙara wani abu a kai: sharrin ƙungiya da ƙungiyanci. Shi ne take unwani na wannan karatu na yau. Waɗansu suna so, ko saboda Ko sun ɗauko kwangilar abin ne, ko kuma sun zama karnukan farautar ƙungiyoyin ne, suna son su riƙa nuna mutane, su ƙawata mutane ƙungiya da ƙungiyanci. Amma a fakaice, don suna tsoro su fito kai tsaye. Kun san a nan duk wani wanda yake zuwa wajen karatun nan ya san baka isa ka zo ka ce za ka tallata ƙungiya a wannan majalisi a fili ba, baka isa ba. Ba wanda zai da, saboda ɗalibai kawai sun ishe ka. Kowa an riga an tarbiyyantar da shi kan cewa ƙungiya ba addini ba ne, kuma ƙungiya raba kan jama'a take yi, kuma ƙungiya bid'a ce. ‘Yan ƙungiya ‘yan bid'a ne dukkansu, duk wanda yake cikin ƙungiya ɗan bid'a ne. Kuma a shari'ance an yadda ka kira su ‘yan bid'a. Amma dai yau ba shi ne za mu magana a kai ba, za mu zaɓi wata rana daban ta musamman mu yi magana a ce me matsayin ka ce mutum ɗan bid'a in ya aikata bid'a. An gane ko? Don saboda sau da yawa sai su riƙa ruɗe mutane suna cewa ai akwai sharuɗa, akwai dawabit, akwai mawani. Eh, akwai su. Amma duk da haka mun ce ‘yan Izala ‘yan bid'a ne. Kuma akwai hujjoji tun daga kan magabata, tun daga kan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam har zuwa wayanda suka biyo baya na manyan manyan malamai, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tun daga kan sahabbai ma, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Sheikhul Islam Ibn Qayyim, an gane ko, su Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Ahmad bin Hanbal, har suka zo kan su sauran manya-manyan malamai, su Sheikh Nasiruddin Albani, su Bin Baz, su Uthaymin, duk waɗannan malamai, su Sheikh Al-Madkhali, dukkan su malaman na Saudiya gaba ɗaya suna tafiya kan cewa dukkan ƙungiyoyi bid'a ne, kuma duk wanda suke cikin ta ɗan bid'a ne. To waɗansu suna ruɗan mutane ko suna son su ruɗi jama'a da cewa malam baya daga cikin waɗanda suke kiran ƴan ƙungiya ƴan bid'a. Ana jin, kuna jin su suna faɗa haka ko? To yanzu za mu ji me ya ma da ya ɗauke su ƴan ƙungiyar ƴan Izala ɗin da suke ƙoƙarin karewa. Bari mu ji. Ga zan buɗe wurin wannan karatun ne mu yi shimfiɗa da shi kansa malam, shimfiɗar da ya yi lokacin da zai ƙaddamar da darasi akan wannan matsala. Za mu sa a ji yanzu.
Madaukakin sarki da ya tara mu a daidai wannan lokaci a majalisi mai albarka, a muhadara mai albarka, wanda za mu tunasar da 'yan uwanmu menene musulunci ya ce game da ƙungiya da kuma ƙungiyanci.
Ana speaker.
3 ga watan 6, miladi Annabi Isa alaihi salatu wasallam shekara 2004. Abubuwan da za mu faɗa a nan, muna fata za su zanto ko da mutum bai da karatu, bai da ilimi, inda yana da hankali da tunani da ɗan wa'ayi, ya kamata ya san meye matsayin ƙungiya, meye matsayin ƙungiyanci. A ce dai kana da ɗan hankali da tunani, ya kamata ka gane meye matsayin ƙungiya. Don akwai abubuwan da za a faɗa kusan inda mutum yana da hankali da tunani, a guje hankalinsa zai kama, tunaninsa zai kama, ba sai an kawo masa waɗansu dalilai masu yawa ko masu girma ba, don abu ne wanda yake a fili yake rayuwa a cikinsa. Ya zama shi ciyau ne, ganau ne, zai iya ma biyo wani labari akan abu da ya ji da kuma ya gani. Dalilan da ya sa muka ce za mu yi binciken matsayin musulunci game da ƙungiya da ƙungiyanci shine wato abubuwan da suke daɗa tasowa a daidai waɗannan lokuta, wanda waɗannan abubuwa suna da ban mamaki ƙwarai da gaske. A ce mutum musulmi mai sallah, wanda ya da annabci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yadda addinin musulunci ya cika tun manzon Allah yana raye, ya yadda cewa manzon Allah shine abun koyinsa kuma shi aka aiko masa, amma yana wasu tasarrufi Yana waɗansu tasarrufi da sunan ƙungiya da ƙungiyanci, sai abu ya baka mamaki. Ka ce shin an yi jifa da Ƙur'ani ne, an yi jifa da hadisi ne, aka ɗauki ra'ayi aka sa a gaba ya zanto shi ne ake bi, ko kuwa a'a Ƙur'anin ana aiki da wani sashi ne a bar wani sashi, ya zama kenan afa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Kuna imani da sashin Qur'ani, wani sashi wanda bai dace da ra'ayin ku ba, ku kafirce wasu, koko da yake faruwa? Don haka muka ce ya kamata mu sake darasi, muhadara ta musamman akan matsayin ƙungiya da ƙungiyanci, don mutane su gane inda aka sa gaba, don kada a halakar da mutane, a kai mutane ga halaka su ka faɗa akan abin da ba shi musulunci ya ce a ba. Mutum ya riƙa kumfan baki yana jijin wai akan ba shi aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa ba. Ka bar abu da aka aiko manzon Allah da shi, ka kama abu da waɗansu suka ƙirƙiro maka, suka dasa maka, har ma ka fifita shi akan abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Wannan dalilai ya sa muka ya dace ya darasi akan abin da ya shafi ƙungiya da ƙungiyanci. Me ya matsayin ta a musulunci? Shin manzon Allah ya yi ƙungiya? Shin sahabbai sun yi ƙungiya? Waɗanda suka biyo baya irin su Buhari, su Muslim, su Abu Dauda, su Tirmidhi, su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Thawri, Imam Auza'i da sauransu, salafu sali sun yi ƙungiya? In ba su yi ƙungiya ba, yaya addinin su yake? Sahabban nan da aka dinga musu albishir da aljanna, irin su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Abu Ubaida, su Abdurrahman, shi yan ƙungiya ne? In ba su yi ƙungiya ba, me suka yi aka musu albishir da aljanna? Me suka yi? Nan muna so mu dawo da hankalin tunanin mutane ne. Muna magana wanda mai hankali ne, ba ma magana da wawa, ba ma magana da figekke, ba ma magana da wanda kaucin ƙungiya ya shige shi wanda ba zai iya dawowa daga kaucin ƙungiyar nan ba. Muna magana da mai hankali, mai insafi, mai adalci. Ka ba da hankalinka da tunaninka. Waɗannan rukunin al'umma da muka ambata ‘yan ƙungiya ne? In ‘yan ƙungiya, ko wace ƙungiyar ce? Ƙungiyar ka ce? Ƙungiyar ka ce? Addinin da suka yi kafin a yi baban baban mai ƙungiyar ka, ya matsayin addinin su? Ya matsayin addinin su? Waɗannan abubuwa insha Allah za mu tattauna su a wannan majalisi, za mu kawo dalilai wurare da dama, za mu ambaci shin kowace ƙungiya da ake gabata da take so ta cimma ne, sannan kuma da wani makami take faɗa wajen cimma wannan abun nata. Shin ƙungiya tana kama da yahudanci ko ba ta kama? In tana kama da yahudanci, magabata mai suka ce game da ƙungiya, irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad, da irin su Ibn Taymiyyah, suka ce game da ƙungiya? Insha Allah duk za mu faɗi shi a wannan majalisi. Sauran kuma alabashi in wani ɗan ƙungiya ya gaba da ya bari za a ci ma ya sai kawo ne irin wani muka kawo. Ko ya kira muƙabala kai duk ya bayar da za su. Ya sai kira muƙabala kan ƙungiya. Ya ce a bayar muƙabala ko ya kawo da gidansa. A gaban jama'a a baje koli. Ba abin da ya kamata kenan, wanda ya kamata kenan. Da aka dai mutane da gari ko kan gari ya gaskiya. Da farko za mu kawo ayoyi da hadisai waɗanda suka nuna wajibcin haɗuwa kan Alƙur'ani da barin ƙungiya da barin rarraba. Da abin da za mu fara kenan shi ne zama kamar introduction ɗinmu, zai zama muqaddima na ayoyi da suka yi magana kan haramcin ƙungiya da wajibcin haɗuwa a kan kalma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da kuma musulunci. Sannan kuwa za mu ambaci sunan da Allah ya ambace mu da su. Mu ga shin daidai ne a shari'ar musulunci ka bar sunan da Allah ya ambace ka da shi, ya saka maka, ka bar wannan sunan, ka yi watsi da shi, ka yi jifa da shi, ka ɗauki sunan da waɗansu kanti kanti suka saka maka. Wai a ce su Allah ya saka musu a Qur'ani, Allah ya kira mu musulmai ko bai kira mu ba? Ya kira mu mu'minai ko bai kira mu ba? Ya kira mu bayansa ko bai kira mu ba? To wai daidai ne mu bar waɗannan sunan nake mu ɗauki sunan da waɗansu Dai suka zauna suka yi bikin sa wannan suna. In mun yi haka, mun yi biyayya wa Allah, mun yi adalci wa kanmu, mun fifita maganar Allah akan maganar wasu ko maganar wasu ka fifita. Kai ne hankali ka je kai tunani. Kai ne hankali ka je kai tunani. Allah ya kira ka musulmi, Allah ya kira ka mu'mini. Bai kira ka ɗan salula ba, bai kira ka ɗan izala ba, bai kira ka ɗan bijiyar ba, bai kira ka ɗan shirkin lahi ba, bai kira ka tabligi ba, bai kira ka ikhwani ba, bai kira ka ahmadi ba, bai kira ka da kashe ba, bai kira ka hakuki ba, bai kira ka ikhwani ba, bai kira ka Tijjani ba, bai kira ka kadiri ba. Duk yawan suna da ka da hayaniya kaiwa kai kuma ba ya kai. Akan sama da iya zo da jinin wani. Yes, za ka iya zo da jinin wani. Za ka iya cin mutuncin wani. Za ka iya walakanta wani. Akan waɗannan suna da cutuka wanda ko da ubannin ku saka, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Ko da ubannin ku ne kuka waɗannan suna da ba Allah ne saka ba. Ba sunan kowace ƙungiya Qur'ani, ba sunan kowace ƙungiya hadisi, don kuma ku kawo. Don akwai sunan izala a Qur'ani, za ka ba mana izala. Ko a hadisi ku kawo. Ku kawo wurin kuna bin kuwa shi. In ba ku kawo ku ɗan bidiya ne, kun yi kami addini. Kun zo da wata kishiya. Kun zo da kishiyar musulunci. Allah ya ambace suna musulmi kuma ne ko za ku wani suna. Kun zo da wata Allah da kishiya. Kun Allah da sunan musulunci kuka canja kuka kawo na. Musulunci bai muku ba. Sunan da manzo Allah da shi bai yi ba, wanda Qur'ani ya zo da shi bai yi ba, wanda hadisi ya zo da shi bai yi ba, za ku yi kun zama da bidiya ta cikin bidiya.
A kun ji ko wanda suke cewa malam bai taɓa cewa ai izala bidi'a ba ne. Kun ji a bakinsa ko? A wannan ba shi muke da shi ne topic ɗin ba ma. A insha Allah malam kun ji yayi mukaddima. Wannan mukaddimar ita ce mukaddimar mu, kuma kusa abubuwan da ya tattauna cikin wannan ɗin za mu tattauna wasu daga cikin su da kuma wani ƙari wanda muka samu daga baya. An gane ko? Za mu yi magana akan matsalar wato umarni da Allah ya mana kan mu haɗa kai ga baki ɗaya musulmi. Umarni ne na Allah. To za mu ga kawo dalilai kan wannan umarnin, wajibcin haɗin kan a ɗora musulmi baki ɗaya a ƙarƙashin me? An gane ko? Sannan za mu kawo maganan hani da aka yi na rarraba, don kawai an yi umarni da haɗu kuma an yi hani a rarraba. Wace irin rarraba? Za mu kawo bayani. Sannan kuma za mu kawo bayani akan barrantan da Allah da manzansa suka yi daga dukkan ƙungiyoyi. Allah da manzansa sun barranta daga dukkan ƙungiyoyi. Shi ma za ka kawo magana akan wannan. Kuma mu sani cewa sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna, ba ƙungiya ba, ba ɗariƙa ba. An gane? Sannan kuma za mu kawo bayani in lokaci ya ba mu kan matsayin mutum ya riƙa abota ko ya riƙa ɗasawa da ɗan ƙungiya. An gane ko? Meye matsayinsa? Meye malamai suka faɗa? Sannan kuma da batun sa suna, wanda malam ya ɗan yi bayani a kai cewa ka bar sunan da Allah ya sa maka na musulunci, ka sa kanka wani suna, batijjane, ɗan izala, ɗan da kawashanniya, ɗan halittiya, ɗan imbabiya, ga sunan dai sunan naki. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. To, bari mu fara da na farko, shine umarnin da Allah ya mana kan mu haɗa kai gaba ɗaya. Wannan ayoyi an sha kai har su ma waɗanda suke ƙungiyar suna karanta waɗannan ayoyi, amma ba sa fassara su yadda ya kamata saboda cin amanar ilimi. Suna karantawa, suna Allah ya umurce mu, Allah madaukakin sarki ya umurce mu kan mu riƙa haɗin kai, mu zama mu dunkule, mu zama al'umma ɗaya, kuma ya hana mu rarraba a cikin ayoyi da yawa na Qur'ani. Haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni da mu haɗa kai, mu dunkule, mu zama al'umma ɗaya.
Kuma ya hana mu rarraba a cikin hadisansa masu yawa, wanda za mu kawo kaɗan daga ciki. Allah yana cewa wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kowa ya san wannan aya, cewa ku haɗu akan igiyar Allah guda ɗaya, ita ce mai musulunci. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Farraka ɗin nan ita ce ta ƙungiya, ayi ƙungiya ƙungiya, shine ce kada ku yi ƙungiya ƙungiya, ku zama dunkulalliyar al'umma ɗaya tak, ba ƙungiya. Sannan Allah yake cewa wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Yace ku bi Allah da manzansa, ku yi masu da'a, kada ku yi jayayya. Jayayya me shine ka fita akan hanyar da ake kai, kai ka kirkiro naka, dole jayayya ta sai tsakaninku. Da zarar wani yayi ƙungiya, kuna tafiya tare da ƙungiya, kuma ƙungiyar nan ba ta da hujja a Qur'ani, ba ta da hujja a hadisi, kai kuma ka san wannan ba hujja, ai ba za ku tafi tare ba. Kaga an samu rigima, an samu saɓani. Sai ce idan kuka haka za ku yi rauni, rauni zai same ku. Yanzu me al'umma musulmi take ciki? Tana cikin rauni saboda ƙungiyoyi sun yawa. Ƙungiya ƙungiya, wannan ƙungiya tana jin haushin wannan, wannan ƙungiya tana jin haushin wannan, wannan ƙungiya tana sukan wannan, wannan tana sukan wancan. Haka ake ta tafiya, ana jin haushin juna saboda me? Ƙungiyoyi. Allah ya ci gaba da cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Yace wannan wasiya ta dunkulewa zama al'umma ɗaya ba wai kan manzo Allah ka fara ba, duk annabawa sai aka musu wannan umurni tun da kan annabi Nuhu. Sai ka umarci al'umman ka su haɗu, su dunkule, su zama al'umma ɗaya tak, kada su rarraba. An faɗa wa annabi Musa, an faɗa annabi Isa, shi manzo Allah shi ma an faɗa masa, ku haɗu akan igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Haka nan kuma Allah ya ci gaba da cewa wala takunu minal mushrikin, kar ku zama minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, irin waɗanda suka yi ƙungiya ƙungiya a addininsu, suka zama ƙungiya ƙungiya. Su ne waye? Yahudu da Nasara, har da masu mushrikai. Su ma mushrikai a da za ka ba daidai ba ne. Duk mai kawo haka? Ƙungiya. Amma inda kowa na kan musulunci ba, shi da an huta. Shi ne hablullah ɗin. Kuma Allah na cewa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya ce al'umma, wannan al'umma, al'ummar kuɗin na al'umma ɗaya ce tak. In dai ku musulmi ne to al'umma ɗaya ce. In dai ku musulmi ne al'umma ɗaya ce. Kuma ni ubangijinku ne, ni ɗaya. Ana son dunkulewa, an ga Allah shi ɗaya ne. Ana son kuma duk masu bautar Allah su zama duk dunkulalle mutum, al'umma ɗaya dunkulalliya, masu bautawa Allah ɗaya mahalicci. An gane ko? Yace ku bauta mini. Amma da ƙarshe mai faru? Yace wa taqatta'u amrahum bainahum kullu hizbin bima ladayhim farihun, kamar yadda muka kawo. Sai Allah madaukin sarki ma baya ga waɗannan ayoyi na hani da umurni, umurni da haɗin kai da hani ga rarrabuwa yin ƙungiya ƙungiya, sai ya ce inna Allah azza wa jalla adda tafarruqa wal ikhtilaf azabun min indi. Yace Allah bayan ya hana rarrabuwa sai ya ba mu labarin cewa shi rarrabuwan nan, ita rarrabuwan nan ma da ake yi, Allah ne yake azabtar da mu da rarrabuwa. Azabtarwa ne daga Allah. A azabtarwa ne mai tunda yake ƙungiyoyi suna faɗa tsakaninsu ko ba sa faɗa. A nan ma mun gani ƙungiyar Izala ba su yi faɗa ba tsakaninsu, ba su yi soke-soke ba, ba su ɗauki makami akan junansu ba, amma ba musulmi ba ne.
Musulmi ne ya, musulunci ne ya sa su faɗa ko ƙungiya? Kaga Allah ya gaskiya, Allah ya gaskiya. Shi ne ke cewa qul huwal qadir ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd. Allah yana cewa shine mai iko akan ya aiko muku da azaba ko daga sama ko daga ƙasa. Kuma sannan ɗaya nau'in na azaban shine ya ku zama ku rarrabu zuwa ƙungiya ƙungiya. Wannan ma azaba ce daga Allah, domin abin da yake sa ka kafa ƙungiya son zuciya. To son zuciyar da ka bi, sai Allah ya azabtar da kai da rarrabuwa, da raba kai, da barin al'ummar musulmi, kuma ka riƙa faɗa da yawanka musulmi, saboda ka rabu da su, ka kirkiro ka ɗauki naka tafi taka tafiyar, kuma kana ganin ita tafi. To haka dole za ka samu gaba da wanda ba sa tare da kai, alhali kuma gaba tsakanin musulmi haramun. An gane ko? Yace a wayannan ayoyi dukkansu a taƙaice suna magana ne kan wajibcin dunkulewar al'ummar musulmi waje ɗaya da kuma hana rarrabuwa zuwa ƙungiya-ƙungiya kowace iri. Mun fahimta? A hadisai manzala kuma, a manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yarda lakum salatan, har zuwa inda yake cewa fa yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah madaukakin sarki ya yarda da abubuwa guda uku. Daga ciki a ƙarshe ya ce bauta masa, kar ku yi masa shirka da komai. Sa'annan me ya ce? Ku yi ku dunkule, ku yi riko da igiyar Allah, shine musulunci, kada ku rarraba, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaman ƙarin fasara ne ga ayi da ta gabata da muka kawo cewa wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuna fahimta jama'a? To mun yi magana akan da mun ce za mu yi magana akan wajibci na haɗin kai da dunkulewa waje guda da kuma hani ga rarraba. To meye matsayin ƙungiyoyi a addinin musulunci? Yanzu za mu shiga a wato bara'ar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama akan ƙungiyoyi. Allah da manzansa sun barranta akan da ƙungiya. Za mu fara da hadisi wadda Ummu Salma, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ruwaito, tana cewa ala, tace ku saurara, inna nabiyyakum, annabinku, waye annabinku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qad bari'a, ya barranta, ba shi ba ku, mimman farraqa dinahu wa hatazaba, ga dukkan wanda ya bantare daga cikin addinin nan na musulunci yayi ƙungiya. Allah manzala sallallahu alaihi ya ce a ita Ummu Salma ka tace manzo Allah ya barranta daga wanda ya bantare daga cikin tafiyar musulmi yayi ƙungiya. Allah ya barranta da shi. Bai a manzo Allah ya barranta da shi, ma ya barranta ba ruwansa da shi, ba cikin tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta karanta wannan ayan ita ma, wato kyan so ta nuna cewa wannan hadisi, wannan asar din fassara ne na wannan aya, shine innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Haka Allah ma faɗa, Allah ne ma ya fara faɗa, ya ce kai annabi, duk waɗanda suka bantare daga cikin al'ummar musulmi suka kafa ƙungiya, baka tare da su, ba ruwanka da su, ba ruwanka da su. To mu je kuma gaban magana magabata waɗanda su ma suka yi condemning ƙungiya. A cikin su akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yake cewa laysa lil muallimi wa laysa lil muallimina. Kafin nan mutum yana so ya ga wannan hadisi da muka faɗa na Ummu Salma, ya duba littafi mai suna Al-I'tisam. Kana ce da kamo kawo, ba da kamo kawo ba, ba da molonka ba ne. Za mu baka sunan littafi da sunan feji, ka je ka duba duk abin da muka faɗa a nan. An fahimta ko? Ka je ka duba a cikin littafin Al-I'tisam na Shatibi, shafi na 43, za ka samu wannan hadisi. Sannan Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ba daidai ba ne malamai su ɗora mutane kan ƙungiyanci ko ƙungiya. Yace laysa lil muallimina an yuhazzibu an-nasa wa yaf'alu ma yulqi bainahum al-adawata wal baghdha. Yace ba daidai ba ne ga malamai masu karantarwa su ɗora mutane kan ƙungiya da ƙungiyanci, domin me zai kawo musu gaba da ƙiyayya a tsakaninsu da sauran 'yan uwansu musulmi. Wannan yana cikin magana, tana cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Ka je ka duba mujalladi na 3, shafi na 421. An ji? Sai kuma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, mujaddadi wanda ya kafa tauhidi a ƙasar Saudiya har ta bazu, Ahlus sunna gaba ɗaya suna kan wannan tauhidi. Me yake cewa? Yace amara Allahu bil ijtima fi din. Allah yayi horo, yayi umurni kan a haɗu akan addini, wata dunkule a zama ɗaya, addini ɗaya, iri ɗaya, a riƙa yin addini iri ɗaya. An gane ko? Yace wa naha an tafarruq fihi, kuma ya hana rarrabuwa a ciki. Fa bayyana Allahu hadha bayanan shafiyan tafhamuhu al-awam. Yace Allah ya yi bayani, bayani gamsasshe, isasshe, wanda gama garin mutane ma su fahimta. Gashi nan mun kawo ayoyi, duk kowa ya ji ai. An gane ko? Wannan ka je ka duba, na cikin littafi mai suna Usulus Sunna, Al-Usul As-Sunna. Sai kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Al-Muhaddith Al-Hafiz, me yake cewa? Yace ad-da'watu salafiyya, da'awa ta salafiyya, tuharibul hizbiyya, tana yaƙi da ƙungiya da ƙungiyoyi da ƙungiyanci, bi kulli ashkaliya, dukkan su, duk ire-iren su, nau'in ƙungiya gaba ɗaya, babu togaciya. Yace bi kulli ashkaliha wa anwa'iha, da nau'o'inta. Kaga in kace banda ƙungiyar kaza, sai ka kawo dalili. Yace dukka, shi yasa ma ya ce bi kulli ashkaliha wa anwa'iha, dukkan ƙungiya, in dai ƙungiya ce kuma tana nasabta kanta ga musulunci, to da'awa ta salafiya ta hakika tana yaki da ita, inji Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wannan magana zaka same ta a cikin Fatawar Ulama Al-Akabir, a cikin shafi na 98 zaka samu wannan magana a ciki. Yace sai ya ƙara da cewa, don kada wasu su ɗauka cewa a ƙungiya ne ai ƙasa, ko waɗanda suke cewa ƙungiya ba matsala, ba laifi, ƙungiyanci ne ba a so, ko ba ka suke faɗa ba? Sai ai ƙungiyanci ne ba kyau, amma ƙungiya ba wani abu ba ne. To sai don ya kore wannan, sai ya ce shi ba Albani ya ce innahu la yutasawwar, ya ce ba zai yiwu a ce an yakuna hunaka jama'atun aw hizbun biduni tahazzub. Yace ba zai yiwu a samu ƙungiya ba tare da ƙungiyanci ba, babu. Yace ba zai yiwu ba. Don a kore wannan wanda za su ce maka ai ƙungiya ba matsala, abin da ke da matsala ƙungiyanci, ƙungiya na da kyau, ƙungiyanci ne ba kyau. A'a, da ƙungiya da ƙungiyancin duka ba kyau, duka ba kyau. Kuma in ba ƙungiyar, ta kai ƙungiyancin ma? Da me za ka yi ƙungiyanci in ba ƙungiyar? Da me za ka yi ƙungiyanci? Wannan bayani za ka samu a cikin littafi mai suna Silsilatul Huda wan Nur, ya ka duba. Sai kuma bayanin da tsohon shugaban majalisar malamai ta Saudiya kuma shugaban masu amsa fatawa na Saudiya, Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah.
Yace ammal intima'atu ila al-ahzabil muhdatha fal wajibu tarkuha wa an yantamil jami'u ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace wajibi, ya ce mutum ya danganta kansa ko ya shiga cikin ƙungiyoyi ko wata ƙungiya, ya ce abin da ya wajaba shine ya bar, kada ya shiga. Wajibi ne kada mutum ya shiga wata ƙungiya, wajibi ne, in ji wa Sheikh Abdulaziz bin Baz. Yace abin da ya kamata a yi shine dukkan musulmi su zamanto suna dunkule akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kurum a matsayinsu na musulmi. Yace abin da ya zama wajibi kenan. Wannan bayani zaka same shi a cikin Al-Mawqi'ur Rasmi, littafin kenan da Sheikh bin Baz, zai ka duba. Sai bayani na gaba wanda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, shi ma shahararre ne, an san shi ko, malami ne, ban malami ne a harami na Makka, kuma limami a masallacin harami. Shi ma Allah masa rasuwa, Allah ya ji kansu dukansu guda baki ɗaya. Aka tambaye shi ne aka ce hal yubahu wa ta'addudul jama'at al-islamiyya, shin ya halatta a samu kungiyoyi a musulunci, a samu ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga musulunci? Tambayar da aka yi wasu kenan, an gane ko? Sai ga amsar da ya bayar, sai ya ce laisa fil kitabi was sunna, ya ce babu a cikin Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma yubihu ta'addud jama'at wal Ahzab, abin da zai halarta yin kungiyoyi babu. Bal ya ce kai saɓani haka ba, abin da yake a cikin Qur'ani, inna fil kitabi was sunna, abin da yake cikin Qur'ani da sunna, ma yadhummu zalik, abin da yake kushe wannan, kushe yin kungiyoyi, zargin kungiyoyi da condemning kungiyoyi, shine yake cikin Qur'ani. Shine ma har ya jawo aya ce qala ta'ala, Allah yana cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Ya kafa hujja da wannan aya, an gane ko? Shine ma ya ci gaba ya ce kuma ce wala shakka, ya ce babu shakka anna hadhihi al-ahzab, wa'annan kungiyoyi, tunafi ma amara Allah, tana kore abin da Allah ya umurni. Allah ya ce ku haɗu kar ku rarraba, ku kuma ku rarraba ku ƙungiya ƙungiya, an gane ko? Yace bal ma hatta Allahu alaihi bi qawlihi, ya ce tana sabanin abin da Allah ya kwadaitar na haɗuwan kai, inda Allah ke cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan magana wanda shi Sheikh Abdulaziz bin Baz yayi, zaka same ta a cikin wannan majalla wanda aka buga, an buga ta cikin wata majalla mai suna Aljundiyul Muslim, adadi edition kenan na 83. Wannan yayi wannan magana ne shekaru 4 da rasuwarsa, kafin ya rasu, shekaru 4 kafin ya rasu, an gane ko? Shine ya karasa da cewa ya ce idza kasuratil Ahzab la tantami ila ayyin minha, ya ce in kungiyoyi suka bayyana kar ka yadda ka shiga cikin kuɗi daga ciki, kar ka yadda, ba ruwanka da ƙungiya, kai musulmi ne kurum, sunanka mai musulmi, ba ɗan ƙungiya ko ɗan izala ko ɗan Tijjaniya ko ɗan kadiriya. To sai maganar Sheikh Al-Imam Al-Muqbil Al-Wadi'i, ina jin kun san shi, mun taɓa mala ya taɓa karantar mana littafin sa anan. Kusan wasu da yawa ba sa ma zuwa wajen karatun nan. Akwai wanda na sani yake ta babatu kafin malam ya rasu ya shekara sama da 15 baya zuwa wajen majalisin nan. Na a wannan gabar akwai wata shubuha, wai wani majalisi ne za a wautar da mu, ana haɗa shan giya da ƙungiya, a shan giya da bid'a kai ko shan giya da bid'a, A wannan haram ne. A wannan ai ƙoƙarin wautar da hankalin mutane ne. Eh, amma ai ƙungiya abin nan giya. Shan giya ai ba ƙari ba ne, addini ne shan giya? Ana maganan biɗa. Biɗa ƙari ne a addini. Da zaka zo ka ce wai dan mutum yayi shayi, wa taɓa cewa kai mu a nan ma ko ne taɓa cewa wani mashayin giya dan biɗa? An taɓa cewa wani mashayin giya a nan ko mazinaci dan biɗa? A wani abubuwa ne na haram, ayyuka ne na haram. Amma ƙungiya ƙari ne, an hana, an haramta. Allah ya ce wala tafarraqu, ka kirkiro ka raba kan mutane. Kuma ka zo ka ce kana so don shi ne ake cewa a talbis, ka rura da mutane, ka nuna yanzu duba ɗan ɗarika a rasu jarima, batun bida da ya zo me yake faɗa? Ba yana so ya wautar da mutane ba ne, yake cewa in ka ce duk abin da manzala bai yi ba ba za a yi ba, kenan ba za ka hau jirgin sama ba, za ka shiga mota ba, ba za ka ci dan wake ba, za ka kuma kake faɗa ba. To amma shiga mota da cin dan wake da hawa jirgin sama ibada ne? To haka wai da suke su kawo, saboda me? Saboda suna ganin yawancin su suna yin hoto, sun halatta wa kansu hoto. Ka gane ko? Suna ta kansu hoto. Saboda haka su ce wa mutane mu muna ce musu yan bid'a ne saboda suna hoto. Alhali ba haka muke ba. Mu taɓa kiransu yan bid'a saboda suna hoto ba. Wannan suna aikata haram kuma za su haɗu da Allah ran lahira. Sun halatta abun haram. Sun halatta abun da Allah ya haramta, kuma kowa ya san matsayin wanda ya halatta haram. Kowa ya san matsayinsa. To ba shi ba ne, wannan mulhaza ce mai kyau. An gane ko? Mu a nan ba mu taɓa cewa mai shan giya dan bid'a ba ne. A wannan mujrimi ne, fasiki. Yawwa, amma dan bid'a mai ƙari ne a addini, kuma ƙungiya ƙari ce a addini. Kungiya ƙari ce a addini kuma sharri ne. An gane ko? Sharri ne. Me yasa muka ce sharri ne wai? Bari mu kare wannan sai mu faɗa muku da muka ce muka mun ƙara sharrin ƙungiyar kungiyanci. Me yasa muka ƙara wannan kalma ta sharri? A wannan Sheikh Al-Muqbil Al-Wadi ɗin nan yana da wata mai sunansa Hadhihi Aqidatuna. Malam ya karantar da mu a nan shekaru da yawa masu da suka wuce. Ga abin da yake cewa, ya ce aljama'atu wal ahzabu fi hukmi shar'i tu'tabaru muharrama. Yace kungiyoyi a shari'a musulunci haramun ne. An gane ko? Wa mubtadi'a, kuma bid'a ce. Kun gane ko? Kun ga kara ai giya haramun ne kawai ko ba bid'a bace. Amma nan me ya ce? Yace muharrama wa mubtadi'a, haramun ne kuma bid'a ce. Muna fahimtar karatun nan jama'a? To alhamdulillah. Yace wal wajibu alal muslim, abin da ya wajaba akan musulmi shine an yabta'ida minha, yayi nesa da ita ƙungiya, kai nesa, kai nesa da ƙungiya, kai nesa da izala, ba ruwanka da ita, kai nesa da ita. Wannan bayani za ka same shi a cikin tafi mai suna Kitabu Qam'il Ma'anid, sai ka duba. Ina fahimta? Sai ku bai tsanan ba, shi Alwadi ya ce natahaddakum an ta'atu bi dalilin min alkitabi was sunnati ala ta'addudil jama'at. Yace muna kalubalantar ku, ku ƴan ƙungiya, muna kalubalantar ku, ku kawo dalili a Qur'ani ko sunna na kirkiro ƙungiya, ku kawo. Har mu ma wannan muna ai malama a cikin wannan ƙasar da muka sa ya faɗa, ya ce in suna da hujja su kawo, har ya ce in suna so a yi muƙabala ba a zo a yi. Mu muna kalubalantar kowa, ina da hujja a Qur'ani da hadisi na cewa ya halatta a yi ƙungiya ya kawo. In kuna son min muƙabala da shi ya zo, mu zauna da shi. Ba fahimta? Yace na tahaddakum an ta'atu bi dalilin min alkitabi was sunna ala ta'addudil jama'at. Sai magana ta gaba na Sheikh Fauzan Fauzan, Allah masa rahama. Fauzan Fauzan shine yanzu shugaban majalisar malamai ta Saudiya kuma shugaban masu amsa fatawa.
An gane ko? Na Saudiya. Allah masa rahama, yana cewa min shurutin da'iyatin najih, yana daga cikin sharuɗan da'iya mai da'awa in dai yana son ya samu nasara, an gane ko? Allah ya da'u ila jama'a, kada ya kira zuwa ga ƙungiya. In dai kana son kai nasara, kar ka yi kira zuwa ƙungiya. Yanzu duk wanda masu kira zuwa ƙungiya na wani nasara suka samu? Kawai suna ci gaban ƙungiyar su ne, su zama da ita kamfani na neman kwangila, na neman kwangiloli a wajen gwamnati, da neman kuɗi, da kwaram da kwatsam, abin da kawai suke ta yi kenan. In ba ka mai ƙungiyoyi suke yi su wanzu su waye almajiransu na gaskiya? Su waye almajiransu? Babu, ba wani nasarar da suka samu. Kuma idan ma sun yi wani abu, sun karɓi, sai su karɓi kuɗi a wajen mutane da sunan musulunci. In sun yi masallaci ko sun yi makaranta, sai su ce bai ƙungiyar ce ta ba su ce al'ummar musulmi ba, su ce ƙungiyar su ce ta yi. Maimakon su mai da abin ga musulmi wanda suka ba da taro da sisi aka yi, sai su mai da yabon ga ƙungiyarsu. An gane ko? Ya ce to, fal wajibu alaina jami'an, ya ce abin da ya wajaba gare mu dukkanmu, mu wa kenan? Musulmi, an nakuna hizb wahid, mu zama dunkulalliyar al'umma guda ɗaya, wa jama'a wahida, da kuma jama'a ɗaya, Ahlus sunna wal jama'a. An gane ko? Wa hiya ma kana alaihi annabiyyu wa ashabuhu, shine kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama yake kai da shi da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Su mai tabi'ai, tabi'u tabi'in, a'imma, malaman hadisi, mujaddadai, ga sunan duka, malaman fiqh, ga sunan duk sun bi su akan wannan. Ba su yi kungiyoyi ba, ba wanda ya ƙungiya cikin su. Yace wa hum hizbullah, wa'annan su ne me al'umma ta Allah. Qala ta'ala, Allah yana cewa ala inna hizballahi, kusan al'umma ta Allah, ɓangare na Allah, humul muflihun, su ne ran lahira waɗanda za su samu rabon shiga aljanna. Duk wanda ya je yana ƙungiya ƙungiya, to ba ya tashi cikin wannan mutane waɗanda za su tafi aljanna da kula a waliyan ba zai samu ba. Kuma abin da zai samu na ran lahira ya danganta ga girman bid'arsa. In bid'arsa mu ghair mukaffira, sai a masa azaba gwargwadon bid'arsa. In kuma mukaffira ce, to dama dan wuta ne, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Na'am. Har yanzu akwai wata shubha, ai ba sa gajiya da shubuhohi. Me shubhar? Ita ce.
Kowa kai da fahimtar ka, wancan da fahimtarsa. Shin ka kirkiro wani abu ka sa addini ita za ka ce fahimta?
Ai wani ai duk suna son ne ka san, eh, wai fahimta. To an ce wa ce ka bi fahimta ka sa shi a cikin addini, kuma ka ce fahimtar ka daban, fahimta ta daban.
Kirkiro abu ne ba ka sa Fahimta.
To ai fahimta
Kamar yadda annabi ya ce.
Kamar yadda annabi ya ce.
Sallah sai a wani Quraiza.
Eh.
Waɗansu
Waɗansu suka yi sallah kafin a je, wasu kuma ba su,
waɗansu suka yi, wasu kuma suka To duk wanda annabi ya jama'a
wasu suka, ya jama'a su, eh, daidai.
Amma wannan ba kai kirkiro abu ne ba, amma ana cewa kowa
Wai ba kowa da fahimtarsa. Sanan suke rudar da mutane ai.
Mutane kenan amma shekara 30.
Eh. Wasa da bai sani ba, ba zai tare da gaske.
Ba san menene fahimta Ko wani ƙari da kai addini ba wani magana.
Babu, a ai batun bid'a ba fahimta. In dai bid'a bid'a ce, ba da zaka yi ba. Kuma ba wani malami ma da kamar yadda wannan wadi ya faɗa ce, wallahi na kalubalanta, ba wani magabaci da ya taɓa cewa ƙungiya addini ne, babu shi. Ina akwai, kawo mana ma magabaci ma, don a Qur'ani kan babu, an hana, a hadisi babu, an hana, magabata sun babu, sun hana. To kawo mana wani ko wani malami magabaci Ahlus sunna da ya taɓa cewa akwai saɓani kan ƙungiya bid'a ce kuwa bid'a ba, kawo mana.
Babu wani malami da ya faɗa haka. Kowace ƙungiya, har ƙungiyar Izalar wanda ita kuke ƙoƙarin karewa, har ita duka haramun ne, biɗa ce, masu yin ta kuma biɗa ne. Za mu yi wani darasi na gaba insha Allah mu samu damar mu yadda na faɗa, sai mun faɗi me yasa ne waɗannan ƙungiyoyi muke kiransu ƙungiyoyin biɗa. Sai mun yi bayani kan wannan mawani da dawabit na tabdi' ɗin, da kuma shin waɗannan su ma waɗannan za a iya amfani da waɗannan dawabit a kansu. Don saboda ya kamata a wayar da kan mutane, domin sau da yawa sai ka ji suna cewa ai baka isa ka ce wa mutum ɗan biɗa ba ne sai ka kawo mawani, don akwai mawani akwai dawabi. To za mu gani insha Allah, za mu yi darasi na musamman don mu wayar da kan mutane a kai. An gane ko? Saboda haka dai Allah ma bai ce game ga al'umma, bai ce su zamanto al'umma daban-daban, ce ala inna hizballahi humul muflihun wa lam yaqul ahzaballah. Allah bai ce ahzab ba, ya ce hizb. Hizb. Hizb shine wato tawaga ɗaya ce tak ta Allah. Ƙungiya ɗaya ce tak ta Allah. Me ƙungiyar? Ƙungiyar musulunci. An gane ko? Ita ce kawai ta Allah. Shine Allah ya ce ala inna hizballahi humul muflihun wa lam yaqul ahzaballah. Saboda haka ne sai ya ce fala yajuzul intima ila al-ahzab, saboda haka bai halatta ba. In ka ji malamai sun ce maka la yajuz, suna nufin la yahillu, bai halatta ba. Bai halatta ka danganta kanka ga wata ƙungiya ba. An gane ko? To, mun gama nukta ta uku, saura mai nukta ta huɗu. Nukta ta huɗu kan ba za mu ɓata lokaci a kai ba, saboda me? Mu sani cewa kamar yadda mai Sharhu Sunna, waye kenan, Albarbahari yake cewa al-Islam huwa sunna wa sunnatu hiya al-Islam. Kuro musulunci shi ne abin da sunna ya zo da shi. Duk abin da sunna bai zo da shi ba, ba musulunci ba ne. Kenan ƙungiya musulunci ne? Ba musulunci ba ne, saboda me? Addini bai zo da shi ba, sunna ba ta zo da shi ba, don sabanin sunna ne ba. An gane ko? Saboda haka mai Sharhu Sunna ya yi bayani, duk wanda yake so ya ƙara bayani, duk mai karanta ba yana nan. Ni abubuwan da muke faɗi ina mamaki ma, sai ga mutum yana karanta littafi baya fahimta. Yanzu wani abubuwan da muke ta faɗa fa akwai su ba littattafai, kuma wayannan suna karanta littattafan, amma da yake ka san fahimta Allah da yake bayarwa, sai kai karatu, kai karatu, amma ba fahimta. Na malam, karantawa daban, fahimta daban. Wallahi akwai wani bawan Allah da ya taɓa faɗa min wata magana da ba na ganin kamar ba daidai ba ne. Yace za ka ga mutum ya ce za ka ga mutum ya yi karatu da yawa amma bai da ilimi. Eh, ya yi karatu da yawa bai da ilimi. Sai na ce ta mutum zai karatu da yawa ba ilimi? To yana nufin fahimta. Don kai karatu baka fahimta ba, ya zama shirme. Me kuma rashin fahimtar karatu? Baka aiki da shi. Wa mal ilmu illa al-amalu bihi. Duk ilimin da baka aiki da shi, kai jahili shi ne. In kana da ce ko ka haddace Bukhari da Muslim da sauran kutubu sitta gaba ɗaya na sunna, ka zo kai ƙungiya, kai jahili ne a sunna. Shi yasa ma bana yake cewa duk wanda bai cire igiyar takunkumin ƙungiya a wuyarsa ba, har yanzu bai fahimci sunna ba. Saboda haka al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam. An gane ko? Shine malamin mai Sharhu Sunna da yake ci gaba yana cewa idan saboda haka yajibu ala da'i an yahtami bi ihya'i sunna wa ikhmadil bid'a. Yace abin da ya kamata ga duk wani mai karantawa kawai shine ya raya sunna, ba raya ƙungiya ba. Raya sunna ba kambama ƙungiya ba, ba tallar ƙungiya ba. An so a kawo mana tallar ƙungiya a wurin na yi ƙoƙari sau ɗaya sau biyu mun fahimci inda aka sa gaba. Ba za mu sake barin wani ya kawo mana tallar ƙungiya nan. A babu, babu. Ka je can ka kai tallan ka wani waje, mu kan nan mun san matsayin ƙungiya. Eh, mun san gubar da take ɗauke da shi, ba za mu yadda ba. Ka je can, ka je da kai da wani suka wa ƙungiya da ka je ka watsa ta can wuri, ba mu yadda ba. An gane ko? Shine yake cewa Dole ne malamai su mai da hankali kan raya sunna, ba raya ƙungiya ba, raya sunna da kuma yaƙi da biɗa. Kuma ƙungiya tana cikin biɗa, ka yaƙi da ƙungiya. In ka yaƙi ƙungiya, ka yaƙi biɗa. An gane ko? Kada su riƙa gauraya mutane addinin su, kawo abu su kamar yadda suke, yadda da zo malam Bako yake faɗa, ya ce sai su kawo su ce wai ai shan giya ba biɗa bace. Daren wace shan giya biɗa ne? A suna so ne kawai su wauta da hankalin mutane, su ya mutsa musu addinin su. To wannan majalisi ya fi ƙarfin haka yi. Wanda dai zauna a majalisin nan, wallahi na shekara 10, wallahi ya fi mutumin ya je ya yi digiri ko masters a jami'a. Ya fi ilimin da zai samu da fahimtar zai samu na addini a nan, ya fi wannan hayaniyar, wannan shahadatu zur da suke ta banka ba da shi. Yake cewa malam wai ya je ya yi karatu, bayan ya shekara 60 ya je ya samo shaida. Kafin malam ya je don ƙarin ilimi ne? A nan dai ba sai da malam ya faɗa, ya ce wallahi ba don cewa mutane yanzu ba sa ganin darajar mutum ba, sai da wannan shaidar zur aka kira ta shaidar zur ɗin ba da ba zan yi ba. Ya sha da anan sai da aka zo kana cewa wai ya karatu ilimi. Wannan tafin tun kafin ya je, me yake zuwa wannan tafin, sunan tafin Miftahu Zalim, tun kafin ya je wannan karatu ya fara rubuta shi, in baka sani ba. Saboda haka mutane suna ta abin da ban sani ba, in shekara shekaru ba sa zuwa, ba san ma inda aka sa gaba ba a majalisi. Amin. To wannan na huɗu kenan. Sai matsayin abota, ko kuma bari ka mu je wannan ba mu sani, bari mu je waɗansu maganganu da magabata suka yi game da suwaye ahlus sunna, suwaye ahlus sunna. An gane ko? Ba za mu ɓata lokaci wajen kawo hadisan da suka kwaɗaitar kan riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba, wannan an sha karanta su anan. An gane ko? Dan saboda mun ga lokacin tafiya za mu ɗan takaita, amma za mu kawo maganganun waɗansu malamai, an gane ko, waɗanda suka yi magana akan su waye ahlus sunna. Bari mu fara da Imamu Darul Hijra. Waye kenan? Imamu Malik bin Anas rahimahullah, wanda yana da cikin me waɗanda su aka haife suka rayu a cikin al-qurun al-mufaddala, karnoni guda uku na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su suka fi kowanne falala. An ya ce Imam Malik ya ce inna ahlus sunna yantasibuna ila sunna, ya ce in dai ahlus sunna ne ba sa danganta kansu ga komai sai sunna kurum. An gane ko? Amma ce wa ghairuhum fa, ya ce in ba ahlus sunna ba ne fa, yantasibuna ila nahlihim al-batila, suna danganta kansu ga waɗansu ƙungiyoyinsu ne, wato lalatattun ƙungiyoyinsu, lalatattun hanyoyinsu. An gane ko? Sai ba da misali, sai ya ce kal jabariyya wal qadariyya wal imamiyya. An gane ko? Waɗannan ƙungiyoyi ne, ƙungiyar qadariyya, jabariyya, imamiyya. Ko kuma suna danganta kansu ila ashkhasi muayyanin, zuwa ga waɗansu mutane ayyanannu waɗanda suka kafa waɗannan ƙungiyoyin, kamar su waye? Jahamiyya da Zaidiyya da Ash'ariyya. Wannan duka sunan mutane ne, Zaidu ne da Jaham ne da Al'ashari. Sai suka sawa ƙungiyoyin nasu sunan waɗannan mutane, sai ce masa ne abin nan ba Ash'ari ne. Na ji ma wani wanda yake karantarwa nan yana cewa ƴan Ash'ariya ba ahlus sunna ne. Ash'ariya ba wa ahlus sunna ne. Eh, wa ya san shi kuma yana takama san sunna. Amma ash'ariya, ƙungiyar ash'ariya, ai kai shi kanshi al-Imam al-Ash'ari din ya rubuta littafi, sunan littafin al-Ibana. Ina da shi ma, in baka da shi ka zo zan nuna maka in baka. Shi yayi barranta ne daga ash'aranci a cikin littafin gaba ɗaya, yace ya bar ash'aranci ya dawo cikin ahlus sunna wal jama'a. To kuma ka zo ka ce kuma ash'aranci kuma sunna ne? Ai da cikin ahlus sunna. Kaga wannan ya nuna me? Jahilcinka da sunna.
Duk wanda ya san sunna bai sa ko duk littattafan sunna ba sa sa ash'aranci cikin Ahlus sunna. Ash'ariya ba sa ciki. Cikin mai cikin ahlul biɗa suke sa su. Ƙungiyoyi ne na biɗa, ash'ariyya, jabariyya, jahamiyya, duka ƙungiyoyi ne na biɗa. Duka rubuta tabi kaje ka rubuta in kana duk ta tafi gida ma gaba ɗaya duk haka zo kawo. Muna fahimta jama'a? A haka mu je littafin, mu je wajen Ash-Shatibi a cikin tafinsa mai suna Al-I'tisam, yace qala al-Imam Abdurrahman ibn al-Mahdi, Abdurrahman bin Mahdi ya ce qarsu ila Malik, an tambayi Imam Malik ane sunna, mecece sunna, mecece sunna? Kala sai ya ce ma lasma lahu illa sunna, abunda bai da wani suna sai sunna. Ba wai izala ko ash'ariyya ko jakashandiya ko dariqa ko qadiriyya ba, babu sunna, sunna kudu. Da ka bade wani sunna to ba sunna bace. An gane ko? Bayan ya fi da haka ma sai ya ce, sai ya ja wani aya, anna hadha sirati mustaqiman, yace wannan ita ce hanya ta mai kakkiya, fattabi'uhu, kubita, wala tattabi'us subul, kada ku bi kungiyoyi. Subul anan kungiyoyi ake nufi. Fatafarraqu, fatafarraqa bikum, sai ta rarraba ku, karkasa ku kashi kashi, samu izala 1 da izala 2, kaza kaza, kashi kashi, za ta farraka ku, fatafarraqa bikum an sabili, za ta raba ku da hanya ta. Ga hanya ta mai gaggiya an zana, an ce ku bi har zai kai ku aljanna, kuka bi dama ko kuka bi hagu, ƙungiya ko kuka yi ƙungiya. An gane ko? Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa a cikin Madarijus Salikin, littafin shahararren nan, yace wa qad su'ila ba'dul a'imma anis sunna, an tambaye waɗansu magabata, shugabanni magabata kan cewa me sunna, sai kala, sai yace shi wanda aka tambaya daga cikin magabata, kala ma lasma lahu illa sunna, sunna ita ce abin da bai da wani suna sai sunna kurum. An gane ko? Yani yace abin da yake nufi anan, anna Ahlus sunna, su Ahlus sunna, laysa lahum ismun yantasibuna ilai, ba su da sunan da suke danganta kansu gare shi. Inda Ahlus sunna ba su da wani suna, su ce ni dan kaza ne, ni dan izala ne, ni dan Tijaniya ne, ni dan kadiriya ne, ni dan khawarij ne, ni dan shi'a ne, babu. Ahlus sunna ba sa danganta kansu ga wani suna. An gane ko? Yace illa siwaha, ila siwaha. Yace wa fi wannan bayanin wa wani da aka tambaye shi na wani magabaci, kamar yadda ya kawo a cikin Madarijus Salikin, wa Ibn Qayyim ya kawo, yace wa fi kitab al-Intiqa, a cikin littafi mai suna al-Intiqa, kitab al-Intiqa na Ibn Abdul Barr, wannan mujaddidul Malikiyya. An gane ko? Yace anna rajulan sa'ala Malikan, wani mutum ya tambayi Imam Malik, min ahli sunna, man ahli sunna, su waye ne ahli sunna? Ya tambaye shi. Wani mutum ya zo ya tambayi Malik, Imam Malik ya ce su waye ne Ahlus sunna? Kana sai ce Ahlus sunna, Ahlus sunna sune humul ladina laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi, sune waɗanda ba su da wani laƙabin da za aka san su da shi. Yanzu an ce akwai yan Tijaniya, an san su da laƙabi ko? Masu bin ɗariƙan Tijaniya ya yake su yan Tijaniya, masu bin yan izala ba, wani su bin izala ana kiransu yan izala, masu bin kadiriya yan kadiriya. To Ahlus sunna ba su da wannan laƙabi. In dai Ahlus sunna ne ba su da laƙabi, inji Ibn Abdul Barr. An gane ko? A laysa lahum laqabun yufuna bi, ba ka ce yace la jahamiyun, ba ka ce shi Ahlus sunna shi ba jahamiyun bane ko qadariyun bane ko rafidiyun bane. A cikin wani ƙasa na malam kawai ce kuma wala izaliyun, haka ma ne ya kara, yace ba dan izala ba, zai kai izala bane ko ba ka bane? Yawa, yace wala shakkal wajibu ala ahli sunna, yace wajibi ne ga ahli sunna fi kulli zamanin wa makanin, a ko ina kuma a kowane zamani, At-ta'aluf, su haɗe su zama abu ɗaya, wa tarahum, su riƙa jinjina wa junansu, wa ta'awun, su riƙa taimakon junansu. Waɗannan 'yan ƙungiya suna yi, suna taimakon junansu, ba su kan kira ga suna 'yan uwansu suna yi. Inda baka cikin su ma kanka suke yi, sai su yi maka makirci. Mun san makircin da suka yi mana nan, da suka yi malamin mu can. Wannan da'awa tana me ake tsumman goyo, suka dinga mata makarkashiya da makirci da zagon ƙasa har ya tafi kabari. Har yanzu kuma ba su daina ba. Insha Allah. Saboda haka wannan shine na biyar. Za mu je na shida, shine annahyu an musahabati al bid'a. Hani shi ma za mu yi taƙaice, saboda kawai sai dai mu baka reference ka je ka duba. An gane ko? Akwai kai duk littattafan aƙida, in sun kawo maka aƙida game da yan bid'a, ka suke magana kan bid'a, a ƙarshe sai sun kawo maka wajibcin ka nisanci yan bid'a. Yanzu kuma ba nisantar su ba kawai, kada ka yabe su. Ba a yabon ɗan bid'a, komin karatunsa, komin iliminsa, ba ka yabonsa. Kamar yadda wani yake so ya nuna cewa yana da ilimi, za ka ɗauki iliminsa, ka ba a yabonsa. Ka ce mana da ilimi, yana da ilimi, bayan yana kan wani abun da bid'a ne kuma yana kai bai daina ba, ya doge a kai. Inda ya daina shi kenan ake faɗan mahasininsa, amma bai daina ba fa, ai ba da cikin wanda ake magana akan su ba. Ba na magana akan waɗanda suke kan bid'a ba su daina ba ko su yi bid'a bisa kuskure ba. Ana wanda irin sai mun zo kai dai za mu muku bayanin dalilin da yasa ake kiran irin waɗannan ƙungiyoyi yan bid'a. Za mu muku bayani insha Allah. Don waje ne mai sai yana buƙatar bayani sosai don mutane su gane su fahimta, kada masu ruɗarwa da masu yamutsa abubuwa da masu bautar da hankalin mutane su faɗa muku wani abu daban. An gane ko? Za mu yi darasi a kai insha Allah. To ba a yabon su shine ma shi wannan a mai sharhu sunna yake cewa, ya ce waɗansu ɗalibai na ilimi yusni ala ba'd al-mubtadi'a, suna yaba waɗansu 'yan bid'a. An gane ko? Yace amma wala yanzuru ila afkarihim, baya duba irin abun da suke kai na bid'a. Ma'ana me yake nufi? Idan har mutum yana yin bid'a kuma yana kai bai daina ba, ba za ka yabe shi ba, za ka yabe shi ba. An kai yabe shi, ai ka ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da bid'arsa, ka ƙarfafa masa gwiwa bayan sa cewa bid'arsa yana kan daidai. Wani abu ne wanda yake zahiri. Wanda yake ce ba a yabe su, ba a yabe shi ba, saboda me? Yace fa hada khatarun shadid, da hadari, ya da hadari, hadari ga shi mai wanda yake bid'a akan ya ci gaba da yi, da kuma waɗanda almajiransa da masu sauraronsa su ga cewa ashe mutumin kirki ne, saboda haka sai su riƙa biye mishi, su bi shi akan abin da yake kai na bata da bid'a. Sannan ma ya ce kuma walau ya ce koda bai zauna da su ba, inda yana yabon su, koda bai je tare da su ya zauna da su ba, koda bai je majalisin su ba, koda bai kira kansa dan ƙungiyar su ba, yana da hadari gare shi ga sauran al'umma. An gane ko? To ga wanda abin da kuma ga abin da Fudail bin Iyad yake faɗa, ya ce duk wanda ya saba wa ɗan bid'a, ya saba masa, Allah sai ya ɗaga shi ya kai shi daraja ta gaba a aljanna. Eh, in ka wulaƙanta ɗan bid'a, ka wulaƙanta ɗan bid'a, in ji waye? Iyad, Fudail bin Iyad, Al-Fudail bin Iyad. Za ka sami wannan magana a cikin Sharh Sunna, ka so ka je ka duba. Yace duk wanda ya wulaƙanta dan bid'a, Allah sai ya daga darajarsa a aljanna. Saboda me? Ya wulaƙanta wanda yake so ya kirkiro wani abun da Allah da manzansa ba su kawo ba. Mun fahimta? Shi ne shi kuma Sheikh Fauzan Fauzan a cikin Sharh Sunna din da har yanzu ya ce alwajibu adamu ikrami ahlil bid'a, wajibi ne kar ka girmama dan bid'a, wajibi ne rashin girmama dan bid'a, wajibi ne bil majlis, a wajen zama.
Kar ka zo don wai dan bid'a ya zo ka bashi wajen zama, kar ka bashi. Komin karatunsa, komin iliminsa, kar ka bashi. Aw bil madhi, ko kuma ka riƙa yabonsa. Aw bi ghairi dhalik, ko kuma wani abu daban wanda zai nuna girma gare shi, min anwa'il ikram, wanda zai nuna cewa kana mutunta shi. Ba mutunta dan bid'a, saboda bai mutunta manzon Allah ba, bai mutunta Allah ba, yayi taqaddum ala Allah. An gane ko? Wannan duka zaka same shi a cikin Sharhu Sunna, ba da kamo ka ba, ka je karanta. Sai abu na ƙarshe shine laƙabi, sa suna laƙabi. Allah madaukakin sarki, kamar yadda malam ya bayani a farkon wannan da muka sa farkon buɗewa, ya yi bayani ce Allah ya ba mu, ya sa mana suna. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ce aka yi ba kar ka yadda ka mutu sai kana musulmi, sunanka musulmi, kar ka yadda ka mutu ka da wani suna. Ba shi yasa ma Nasiru abin nan Muhammad Awal Banzare yake cewa in ka tashi a kabari, in waki wani mala'iku suka za tambayan ka me addinin ka, ce Izala wuta, Riƙa wuta, Tijaniya wuta. Ha, to wa zo da wa ya kawo maka Izala? Manzala ne zo da Izala? Manzala ne zo da Riƙa? Abin da manzala zo da shi shine zai kai ka aljanna. Amma wanda wani kikiro maka, wanda mun san lokacin da kikiro ma da wayon mu da komai aka kikiro ƙungiyar Izala a Jos, taro aka yi aka kikiro ƙungiyar. Kuma mun ba a nan mun faɗa muku dalilin da ya sa ma shi Sama'ila Idris a mariga ya Allah masa rahama ya kafa ƙungiyar Izala ma, ya faɗi dalili. Larura ce ta sa shi, larura ta sa ya kafa ƙungiyar, ba wai daman can yana yin wa'azi ƙarƙashin ƙungiya ba ne. Amma da yake su wanda suka shigo daga baya aka ji ta da moro-moro, ta zama ƙungiyar kwangila, a samu kwangila kwangila nan, a samu kwaram nan, a kai a samu kujerun haji nan, a samu, shikenan suka ki barin ta. Ko ya kai dai dan ƙungiya yanzu ba zai baro ka ƙungiya ba, wallahi ba zai bari ba. Yanzu ma wani yana jin wannan ka zai je ta ashar, zai ta zage zage. Na wannan yi.
Ita yasa annabi ya kuna sa mutum a kabari. Annabi ya ce ku nema masa harshen
Harshensa ya tabbata kan amsar abubuwan
Amma ana ta tsaya mutane.
Sai mutane.
Za a tambaye ka me addinin ka?
Inka waye ubangijinka, waye me addininka, waye annabinka, wayannan guda uku nan za ta tambaye ka ba.
Kana faɗa wata ƙungiya ka shiga.
Kana kabari ba, an ce addu'an da ake so kai a yi maka a kabari kafin a bar wurin, manzo Allah ya ce ku duka masa ya samu tabbatuwa, harshensa ya tabbata kan amsa waɗannan tambayoyi guda uku. A cikin waɗannan tambayoyi akwai waye mahaliccinka, ubangijinka, waye annabinka, waye me addininka. Za ta meka me ƙungiyarka, me ɗariƙarka. To me yasa kuke rudar da mutane? Me yasa kuke son ku durmiyar da mutane, ku halakar da su? Wallahi duk wanda yake janka kan wata biɗa, halakar ka yake nema. To da ƙarshe ƙarshe na manta shi, akwai na ƙarshen ƙarshe shine me? Ita wato ƙungiyar yin ƙungiya ita kanta, kafa ƙungiyar ko sharrin ta yawa, sharrin ƙungiya. Ba mu ne muka ce kawai tana da sharri ba fa, a'a, manzo Allah ne ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya ce ƙungiya sharri ne. In ga muku hadisin yanzu, wannan hadisi yana cikin abubuwan da kullum muke buɗe karatu da shi. Manzo Allah ya ce iyyakum wa muhdathatul umur, ina muku gargaɗi da fararrun abubuwa. Ƙungiya fararriya ce ko ba fararriya ba ce? Fararriya ce. Sai manzo Allah ya ce fa inna kulla muhdathatin biɗa. Kenan ƙungiya biɗa ce ko ba biɗa ba? Sai kuma manzo Allah ya ce me? Fa kullu bid'atin dalala. Ko ce biɗa ba bata ce. Sharral umuri ce, ce ba sharral umuri, sharral umuri muhdathatuha, ko ba haka ba?
Kenan ƙungiya sharri ne, duk bayanan abu sharri ne, ba ƙungiya sharri ne, duk ƙungiyoyin sharri ne. Hadda ta Izalan taku sharri ce. Mun fahimta? Saboda haka ina ganin saboda lokaci, in ba wata tambaya za mu dakata a nan. To. Amin, amin. Me tambayar? Shin mecece aƙidar Izala wadda ta saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da tabi'i, kamar yadda muka san aƙidar sauran ƙungiyoyi kamar sifofin Allah da sauransu? Yanzu kai duk abin da aka sa ɗin nan baka ji ba. Malam, me muka buɗe wani abin da shi ne? A ita ƙungiyar kanta mecece? To me kake za maka bayani kai? Eh? Ba eh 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 Akai garin mukafira. Eh eh. Ban ka kafirce ba ƙwarai da gaske. Eh. A ai ba ka bi kafiri sallah ba. A to ai bari ma bari. Eh. A ba eh. Kwarai da gaske. Ai yanzu bari ma sai gwari gwari ma. Yanzu cewa ƙungiya ka kafa ta kuma ƙungiya addini ne, ko ba suna ikirarin cewa suna samun lada ba, don ba wanda zai maka ƙungiyar Izala ya ce maka ba don lada yake yi ko? Wallahi yanzu ka ce in yau malaman za su fito su ce fa mu fa wannan ƙungiya fa ba wai ba addini ba ne, ba wani lada da za ka samu a cikin aikin ƙungiya, to la buta ba su yi ba, kowa zai bar ƙungiyar. A za ka yi aikin banza ne? Eh. To, sai kamar taron na aure da wani yake cewa wai kamar da shi ba yake cewa wai wani ya ce wai taron na aure wai in dai baka yi nan ibada ba ne ba komai. Ah, to amma magana nan ita ce. Yanzu ku zo ku fito ku faɗa masu zuwa taron na auren cewa ba wani ladan da za ku samu in kun zo, ka gani za su zo. Ka gani za su zo? Ku ce ba wani abin da za ku samu, ba zumunci ba ne. Don suna ce musu zumunci ne, sada zumunci. Ah, Allah bai shari'a ba ta zo da tsarin sada zumunci ba, har da aure a ciki, har da taron aure a ciki, babu. Kuma in ka ce al'ada, ba kuma al'ada. Su Larabawa, sabon manzala ba Larabawa ne, ba su da al'adun aure ne? Suna da su. To me yasa suka zubar, suka bi abin da manzala zo da shi? Me yasa? Kuma mu me aka ce mu yi? Mu yi koyi da su, mu yi koyi da su. Malam, bismillah. Sahabbai suka yi aure, manzo Allah bai sani ba. Inda akwai taron daura aure, da sun fara kiran manzo Allah. Jabir ya aure ko manzo Allah bai sani ba. Azaba hankali. To aikin manza na zo kawai, na zo ka bani goro da binti shikenan. Eh, in taso tun daga Nijar kona mai na zo aure, kuma ka ce ban samu lada ba. Zan zo? A ban zo ba ne wallahi, ban zo ban yi wannan wahala ba. Wala kuma wani suka zo din suka yi sai wani wanda ya magana ma saboda wani shi ya aure ne ya yi tare mutane shi sa. To na ala amin.
Babu cika arna wa babu kisa arna.
Eh.
Wannan wanda research da kai a cikin abubuwa da ka karanta.
Eh.
Yana ba da shawari.
Eh.
Ka kai shi kamar littafi ƙara masa abubuwa saboda ba da ilimi wala ne yanzu nan gaba za ta rubuta.
Eh.
Gaskiya ne ba. Kowa zai iya karanta.
Insha Allah za a ɗan kamar complete haka ba? Eh. To sai tambayar ta biyu, kun ji tambayar ta biyu, ya ce wai shin da zaran mutum ya aikata bid'a zai zama ɗan bid'a? Ko? Shine ce to wannan mun ce dama za mu zo mu kawo, za mu zo mu yi darasi na musamman kan yaya ake bid'antar da ɗan bid'a. An gane ko? Amma a taƙaice, kamar yadda malamai suke faɗa, suka ce duk wanda ya aikata bid'a za ka iya kiran shi ɗan bid'a nan take. An gane ko? Za ka kira shi ɗan bid'a. In dai ya aikata bid'a za ka kira shi ɗan bid'a. Kuma akwai bid'a da ba za ka kiran shi ɗan bid'a ba matuƙar ya akwai waɗansu abubuwa suke tattare da shi, kamar na jahilci ko na shubha ko kuma na tawili. Amma fa ba cikin komai ba ne. Akwai wanda ko ba a lura da waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba. Ba a lura da wani mawani ko wani abu. In dai yana aikata bid'a, to za ka kira shi ɗan bid'a kawai. Insha Allah muka zo mu yi wannan bayani nan gaba, Allah ya kiyaye. Malam. Amin, amin.
Akwai wasu abubuwa da in ka ga malamai suna yi. Kai da misali irin baka zuwa, wanda bai zuwa majalisi.
Sosai, sosai.
Haka ban magana hoto da ɗaurin aure.
Kamar magana ta hoto da ɗaurin aure.
Yawwa, mutum ya ga yadda malamai suke ɗabbaka.
Suke ɗabbaka shi, sai ɗauka daidai ne. Eh, a ce ga malamai sun zo, manya-manya masu karantarwa sun zo tare da aure, mutane sun zo, an ɗauki hoto da su. To da Allah, wanda bai da karatu me zai ɗauka? Zai ɗauka ibada ce. Har hoton ma zai ɗauka ibada ne. Maka hankali ba zai ɗauka hoton ma ibada ne. Tun daga malamai sun sai an yi, sun yi, sun bankare an ɗauke su. Ko? Saboda haka, duk wanda ya zo ya ce maka wai mun ka tafi ba da niyyar cewa ibada ba ne, ba komai, wa ce ba komai? Sahabbai ɗin ba su yi aure ba ne, me yasa ba su kawo al'adar su ciki ba? Kuma wa aka ce mu yi koyi da su ne? Kuma aure aka ce maka aure ba addini ba ne? Addini ne, saboda haka addini yana da kaifiya. Kaifiyan aure mun sani a musulunci, babu taron, babu gayyatar mutane a cikin kaifiya ta aure ko sharuɗan aure, babu. Duk wanda ya ce akwai kuma ya kawo. Duk littattafai da suke magana kan aure, wallahi ba ka taɓa samun taron ɗaurin aure ba. Duka, har da fikihu. In kuma mutum yana da shi ya kawo mana littafin mu gani. Eh? Ga walima. Kuma yana kashe walima ma. Walima shi aka ce a yi. Duk wata sunna dama sai ta yi ƙoƙarin kashe, duk wata bid'a sai ta yi ƙoƙarin kashe sunna. Na mala. Eh? Muna abin takaicin ma. Wannan taron na aure, inda mutane sun yi watsi da shi. In mutum ya aure, ya kira walima. Wane, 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 ku zo walima. Wato shi gara ka kira shi daurin aure, ka kai shi walima. Kira shi walima. Ta ai saboda akwai riya aure. Akwai riya. Ai abu, ai kaman, wato da taron nan auren nan, kamar yadda Shehu Usman ɗan Fodiyo yake faɗa a cikin littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce, yana magana kan maulidi ne, ya ce maulidi ko da ba a ɗauka cewa bai haramta ba, halal ne. Yace abubuwan da suka shigo cikinsa daga baya sun haramta shi. Kun fahimci bayani? A ɗauka cewa halal ne, ya ce abubuwan da ake yi a cikinsa yanzu sun isa su haramta shi. Haka yanzu a ɗauka cewa taron na aure halal ne, abubuwan da ake taron aure sun isa su haramta shi. Ana tsegumi, ana gulma, ana riya, wani lokaci wani ana kaɗe-kaɗe, ana zambo, ana makirce-makirce da kulle-kulle da nuna isa. Duk a wajen aure, wai duka haramun ne. Daman abu idan ya zama halal, idan haramun suka shigo cikinsa, yakan haramta shi. Wannan ka'ida ce ta usul. Amma sai zuwa suna ce muku, "A, ai wannan taron dai ka ɗauka cewa wannan al'ada ce kawai, ba kuma ba wani abu ba komai." Dan kawai ka je su me, su burma ka. Sai su burma ka. Wannan malamai ne na batarwa. Duk wanda zai je ya riƙa ƙoƙarin nuna maka cewa abin da shari'a ba ta da shi ba daidai ne, ba matsala, to yana so zai burma ka ne, jefa ka cikin ramin kura. An gane ko? To kai na ƙarshe? Na. Abu na gaba.
Gama kiran mutane gama gari.
Yawwa, akwai wanda ko ɗaura auren shi ya bai ci gama gari ba za ka mishi.
Eh, abin da wannan yake faɗa kenan yi.
Kuma in ka je ka ɗaura mishi ɗawainiya, kai ma in ya in zuwan ka kai ma ka kashe wasu yawa.
Kuma yanzu almubazzaranci ne ma. Ka tashi ka kashe kuɗi tun daga Nijar, tun daga Kano, tun daga kashe kuɗi ka zo abin da ba addini ba ne. Ga wannan tsadar mai da ake ciki. Kuɗi yanzu a kashe. Ka zo aikin banza. Aikin banza ne taron aure. Aikin banza ne, ya saba musulunci. Magabata ba su yi ba, ba wani magabaci ne da taron nan aure. Lokacin kana Bisau. Angon yana Kano. Mata tana Bisau. A taron aure ta taso, eh, za ka zo ina? Kwana, eh. Nan kwanan, eh, za da, eh. Su baki ne ba san kwanar ba. Eh. To ka gani, da angon duk suka wuta. A wannan kan batun irin haɗari da ke faruwa da waɗanda suka je taron naɗin aure ko kuma ango da amarya, waɗansu ma suna ciki ba za zuwa kama ƴan kidnappers su tafi da su, ko ba ka ba? Za ta da ango da amarya gaba ɗaya, wasu zuwa kashe su. Saboda waɗannan irin abubuwa kuma dama idan ka saba musulunci, ka saba sunna, dole sai ka gaba da musiba. Eh, wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ya faɗa. Saka mu yi ƙoƙari mu guji bid'a. Bid'a ba a rena bid'a, komai kankantanta ba a rena ta. Saboda haka mu guji bid'a. Bid'a musiba ce. Akwai malaman ma da suke, mun sai mu zo karatu, akwai wanda suke cewa ba in mutum ka yi masa bayani na bid'a yaki dainawa, ya shiga cikin kafirai. Ko malaman da suke tafiya kan haka. Ya zama kafiri saboda me? Ya shar'anta wani abu kuma ya doge akai ba zai bari ba. Ya zama mene? Yana ishraki da Allah a cikin me? Hukunce hukunce. An gane ko? Amma dai sai mun zo karatu za mu kawo malaman da suke tafiya kan wannan. An gane ko? To insha Allah. Wa alaikum salam. Ka bayan wani takaici. Inda kace kai Ahlus sunna. Ita shi ne ba malama faɗa wai sai shi abin da yake ba shi haushi. Wai yanzu wai inda in kace kai Ahlus sunna sai a ce wai ɗan izala ne. Wai zai ce, sai a ce kawai Ahlus sunna. Yace sun bata abun. Sun cika baki sunna, sunna, sunna. Lalle ba sunna suke aikatawa. Ba sunna suke aikata. Suna kan abin da yake ba sunna ba ma. Waye ce kai da'awa a ƙarƙashin ƙungiya? Waye? Su sahabbai in sun ga dama ba su kafa ƙungiya su yi da'awa kai ba? Ba su iya ba? A to me yasa ba su yi ba? Saboda ba addini ba ne. Sahabbai in kaga sun bar abu ba addini ba ne. Kuma an ce kai koyi da su, ka je ka ki, ka ce ka je ka shiga wani, ka kirkiro wani abu, wasu kattai sun kirkiro maka, kana nan kana ta bi. Kattai. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Allah ya ce ku da ubanninku kuka kirkiro waɗannan wannan sunayen. Allah bai san da sunan ba. Allah abin da ya sa muku suna muslimun, musulmi kawai. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Kudu. Na malam, ka zama na ƙarshe. Time. Na. Amin, amin. Amin, amin.
Dole suna majalisin nan, suna zuwa da abubuwa kamar yadda ka san wannan. In an rubuta ko nan zuwa shekara 100 ne zai amfani al'umma.
Insha Allah. Insha Allah. Amin, amin. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.